Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala khairi khalqillahi ajma'in, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Har yanzu dai asusu nan ne mai albarka, asusun Imam Malik na wanda ke gudanar da tafsiri a masallacin Professor A. Gwandu, inda muke neman taimako da tallafi domin tallafa ma marayu da gajiyayyu, kuma asusun Allah ya sa mai albarka fiye da muka yi tsammani. Mun yi ta tahowa muna baiwa mutane kaya a nan, muna faɗin asali daga wannan asusun ne. Yau kiran da zan yi shine, dukkaninmu mu kyautata niyya, mu sa ikhlasi, mu ƙirƙiro da wasu abubuwa da ke amfanin jama'a. Kakan ƙirƙiro abin da kake tsammanin zai amfani jama'a, kuma ya zo ya amfani jama'a fiye da kake tsammani. A zo ana abubuwan da kai ka san sun fi ƙarfinka, kai ka san ba capacity ɗinka ba ne. Wannan Allah ne ya shiga ciki kuma ya taimaki jama'a. Wannan abubuwan da wannan asusun na tafsiri ke gabatarwa, mu mun san cewa wani abu ne wanda ya fi ƙarfinmu, abu ne wanda Allah ya sa mai albarka, ya nuhato wasu za su samu albarka ta hannun wannan asusun, sai Allah ya sanya mu tsakani domin mu samu ladar tsayawa tsakani. Cikin waɗanda aka koya maganar sana'o'i, jiya na je unguwar na gani kamar ka yi kuka saboda jin daɗi. Wata nan abin da muka koya musu kuli-kuli, sana'a kuli-kuli, ta sai mun ba su jalli, sun je sun yi sun gama, ta yi ta sawowa so ɗaya, so biyu, so biyar, duk ba a kai wata ɗaya ba. Ta je ta sawo gyaɗa so ɗaya, ta zo an yi kuli-kuli, an tayar, ta koma sawowa, jalli ya kafu. Kuma na je wata unguwa da muka ɗauki mutanen da yawa, cewa mutanen unguwar su kansu an taimaka musu, da in za su je sayan kuli-kuli sai sun je nesa. Yanzu kuma ga masu kuli-kuli cikin unguwanni, sai abubuwa ya kasance dai taimakon su da aka yi da tattalin arziki ya yawa. Cikin su ko ɗaya ban san sunanta ba, saboda ba dole sai mun san sunansu ba. Kawai muna nemo waɗanda ke buƙata ne, kuma sai mu yi musu irin tallafi, tun da yake kuɗin ba namu ba ne, na mutane ne. Har yanzu ina nanata cewa muna aikin da muke yi, kuma duk muka yi sai mu zo ga irin wanda ke buƙata. Misali, na koyar da ɗinkin tela, na ba da injimin niƙa, na ba da tallafin sana'a, mukan kira jama'a. Amma irin na asibiti, mutane da yawa da muke taimaka ma na asibiti, da muke taimaka ma na abinci, duk cikin wannan asusun, kuma wani cikin wannan asusun, wani wajen shi, amma ba mu buƙatar mu zo mu gaya ma jama'a mu ce ga wani an bashi abinci. Amma dai wannan na koya sana'a, dalili kuwa shine, na farko mutane suna gani yana burge su, suna ƙara kawo tallafi ana ba wasu. Mu abin da muke so mu zan sanadi na alkhairi, ya kasance ta silar mu wasu sun amfana. To ga sunan suna ta amfana. Wannan batch ne na marayu da aka koya ma ɗinkin tela, muka ɗauki nauyin koya musu ɗinkin tela, muka ba su kuɗin abinci, muka ba su kuɗin abinci, muka ba su kuɗin zirga-zirga, muka biya mai koya musu ɗinkin tela, muka sai kayan ɗinkin tela. Suka yi wata 3 suna koyon ɗinkin tela, mai koya musu ɗinkin tela tabbatar da sun iya. Aka zo da su aka tabbatar da cewa sun iya. To shine kuma yau muka zo mu yaye su, mu ba su teloli kyauta, mu kafa musu sharuɗa. Wa'annan telolin ba na sayarwa ba ne. Kuna jin mu ko? Wa'annan telolin ba na sayarwa ba ne. Duk wadda ta sai san muna tela za mu je mu ansu, saboda ba ta ba ne. Mu ma da kuke gani wannan telolin ba mun fi ƙarfin su ba ne, mu ma muna so muka daure aka baku. Saboda haka an baku ne domin kun fi mu buƙatar su, ku yi amfani da su. In sayarwa za a yi, da ba mu sa kuɗi aka sayo ba, da sai ya kasance cewa an yi amfani da kuɗin. Don haka tela duk wadda muka ba da ita da 'yan uwanta, ko wace marainiya muka ba da ke da 'yan gidanku, 'yan uwanki. Don haka ba mu yadda mu ba da tela ba mace ta je ta ajiye a ce wai sai ki tashi aure. A'a, ta yau da gobe ce. In ki sa wannan tela aka dinga ɗinki, ki taimaka maka, ki taimaka 'yan uwanki, kafin a tashi aure sai Allah ya baki wata tela wadda tafi wannan, sai Allah ya baki wani abu. Ba Allah bai baka abu domin ka yi amfani da kai da 'yan uwanka ka je ka ajiye ƙarƙashin gado ko a sayar ko a yi kyauta, duk ba mu yadda da shi ba. Don haka abin da muke so ku ku yi amfani da shi. A irin wannan tallafin da muka yana haɗe gari, mu ɗauko unguwanni daban-daban, kuma ya kasance gidaje daban-daban na marayu, sai ya zan an amfana. Yanzu zuwa yanzu mun taimaka ma gidajen marayu Allah ɗaya san iyakarsu, ba da abinci su ci ba, a'a, da abin sana'a wanda za su doge su dage, sai ya kasance cewa sana'a ɗaya ta ɗauki mutane da yawa. Ina gode ma wa'annan bayin Allah da a tare da ni, dama na da haguna da bayana da gabana, ko da yaushe suke tsaye wajen kai da kawowa a nemo masu koyar da ɗinkin tela, a yi jinga da su, mu ba da kuɗi su je su tabbata an sai kayan aiki, suke zuwa supervision, musamman Malam Hassan Mu'azu da Malam Muniru Shehu da kuma Malam Kasimu Mumtazul Awwal. Wa'annan suna kai da kawo, suna zirga-zirga ko da yaushe wajen tabbatar da an yi haka. Yanzu ga wannan batch na tela guda shida za mu ba wa'annan marayu. Ba da daɗewa ba insha Allah za mu koma kiran kuma ba da teloli guda 20. Yanzu haka muna da maraya guda 20 suna can wajen koyon ɗinkin tela.
Insha Allah za mu yi. Ba da daɗewa bayan mun ga haka za mu koma kira, mun ɗauki abin zuwa local government ta Gwadabawa. Muna da marayu guda 10 da aka ɗauko daga Cimmola da Gidan Ƙaya da cikin Gwadabawa da Tambagarka domin a koya musu tela, kuma su ma insha Allah a Gwadabawa za mu tafi za mu yi musu wannan yayewa. Fatan mu wa'annan ayyukan da jama'a suka yadda da mu, suna ba mu dukiyarsu muna yi, Allah ya karɓa daga waɗanda suka ba da wannan dukiyar, mu ma Allah ya karɓa daga gare mu. Allah ya sa saboda shi ake su kuma waɗannan bayin Allah, Allah ya sa musu albarka a cikin wannan sana'ar tasu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillah da Allah ya gwada mana wannan ranar. Na gode ma Allah da ya gwada min, Allah ya nuna musu. Dan mafi akasarin su ko da sun ka zo, wasu gaskiya ba su ma iya ba. Amma ana nan, ana nan, cikin wata 3 sun ka kai ga ɗinka kaya da kansu su sa su tai wajen lalura. Mun gode ma Allah, Allah kuma ba su ikon ɗaukakawa. Wanga abu da an kai musu, Allah ka ba su ikon riƙewa, Allah ka sa su yi. In kun ka zo, ku zanka nasiha, kun dai gani ba biɗa kun kai ba. Allah ya gwada muku an ba ku, kuma ya zaɓo ku daban hakan ga. Allah ka sa a dace.
Gaskiya na ji daɗi sosai don saboda malama ta ba mu gwargwado iyakacin abin da za ta ba mu, ta koya mana sana'a.
Sunana Zainab Aminu. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Na gode ma Allah da ya gwada min an koya min ɗinki kuma har ina iya ɗinkawa in sa ga jikina. Alhamdulillah, na gode. Babu abin da za mu ce mallam sai dai Allah ya saka da alheri. Allah ya biya shi da gidan aljanna.